Labarin wani ɓarawo. A zamanin baya kaɗan, zamanin wasu mutane masu masifaffiyar hikima da baiwa ta rayuwa, an taɓa yin wata gimbiya a wani gari mai suna Dimashq. Wannan gimbiyar ta yi alƙawari ba za ta taɓa yin aure ba sai ta samu mutumin da ya shahara akan wata baiwa da Ubangiji Allah ya bashi, kuma ya suna ya zama ya sanu sosai sosai a duniya. To wannan sarauniya tana da wani wazirinta wanda ya kasance ɗan gajere ne sosai da sosai, kuma ta gaje shi ne a wurin iyayenta. Ana haka wata ran wannan gimbiya sai ta kira wazirinta suka zauna a wani keɓaɓɓen guri. Sai ta gaya masa cewa, ya kai wazirina, ka yi sani cewa na daɗe da kai a rayuwar duniyan nan tun iyayena suna raye kake hidima a gidanmu har izuwa wannan lokaci da ni nake mulkin wannan gari namu mai albarka, baka daina hidima a ƙarƙashinmu ba. To ka sani lokaci ya yi da zan ‘yanta ka, za ka zamo mutum mai ɗaukaka, mutum mai falala, mutum mai matuƙar kima a cikin wannan gari namu. Da waziri ya ji wannan magana sai ya samu wuri ya zauna ya nutsu sosai, ya ƙura wa gimbiya ido. Gimbiya ta ci gaba da bayaninta kamar haka: ka sani waziri, abin da za ka yi ka zamo abin da nake gaya maka ba wani abu ba ne mai girman gaske. Abin da nake so da kai shine shawara nake so ka bani akan namijin da ya dace in aura. Ka sani ba na son namiji da ya kasance basarake, ba na son namiji da ya kasance wani jarumi, ba na son namiji da ya kasance wani mashahurin mai kuɗi ko mai arziki a cikin wannan duniya. Ni dai damuwata guda ɗaya shine in samu namiji wanda ya kasance mai wata ƙasaitacciyar baiwa da Allah ya masa, ta yadda duk inda ya shiga a duniya da a jinjina masa, a yaba mishi kuma a kalle shi da daraja sanadiyyan wannan baiwar da Allah ya masa. Saboda haka waziri, duk ran da ka zo min da wani mutum mai irin wannan baiwan ka bani shawarar in je in nemi aurensa, to ka sani daga ranar zan raba wannan gari nawa guda biyu, in mallaka maka rabi ka ci gaba da mulki, ni kuma in ci gaba da mulkin rabi tare da mijin da ka bani shawara in aure shi. Gimbiya ta gama bayanin ta tsaf, waziri na zaune na kallon ta. Can waziri ya numfasa, ya ɗaga kai ya kalli gimbiya, ya ce mata, ranki ya daɗe, wannan abun da kika zo min da shi abu ne mai matuƙar girman sha'ani, yana buƙatar lokaci domin tunani. Mai sauraro, a nan wannan labari ya tsaya kashi na ɗaya. Ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari kashi na biyu. M Arabi yake tare da ku. Muna godiya.